Amma ka nemi biro ka dinga rubutawa, shine an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Yau idan doctor kana da gun da zaka je kai hira, in gun ba kyau, duk garin nan ba wanda zai zo ce ma daga yau kar ka sake zuwa gun. Kai da kama kanka faɗa yanzu, waye zai saka a gaba? Waye zai shigo gida ce ban wayanka, daga yau ba za ka sake riƙe waya ba? Kai da kama kanka wa'azi, kai da kama kanka faɗa. To duk abin da ka ga an maka ka tunzura ranka ya ɓaci, ka nemi abu ka rubuta, kai kuma ka yi alkawari tsakaninka da Allah ba za ka ma wani musulmi ba. Duk abin da aka ma har ɓacin ranka ya bayyana ɓacin rai ne, to ka zama rikakken azzalimi. Abin da ke ɗaga ma hankali, kai kuma ka je kama wani. Tunda abu kazan nan baka so, baka so in ka ajiye abunka ko a gidanka ne baka so a taɓa ma, to ka daina taɓa na mutane. Wani an zagi ubansa ya fusata, ya za a zagi iyayensa? To kar ka zagi iyayen wani, kar ka zagi iyayen wani. Amma zalunci ne kai ka ce in aka zagi iyayenka za ka tunzura, amma kai kuma kullum sai ka zagi uban wani. Wannan ya nuna zaluncinka idonka a rufe yake. Sannan duk abin da aka ma ka ji daɗi, ma Nuruddin, a ce haka kawai wani ya ɗauki 20,000 ko 50 ya baka, ina ka ji daɗi. To yadda ka ji daɗin nan, haka kai ma in ka ba ma wani zai ji daɗi. Haka za ka tafi kana ƙirga su, kana murmushi, haka ne ko ba haka ba? To ka sani yadda ka ji daɗi ka ji farin cikin nan, kai ma duk lokacin da ka ɗauka ka ba ma wani, haka za ka sa shi a farin ciki. To da haka mumini shi yake rayuwa, yana auna abin da bayi so ne cewa mutane ba su so, zai auna abin da yake so ne cewa mutane suna so, amma ba zai so kansa da alkhairi ya nufi mutane da sharri ba, ba zai guji kansa daga sharri shi kuma ya je wa mutane da sharri ba.